Ina makaranta littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini? Ga fa dama ta samu ga duk mai buƙatar littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini tsofaffi da sababbi na audio. Zai iya bibiyar mu akan WhatsApp number mu 081 42 23 40 33. Muna tura wa mutane audio complete a cikin farashi mai sauƙi. A yi sauraro lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu ci gaba da kawo muku littafin nan naku mai farin jini mai suna Kare Jini Biri Jini. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar tamu mai suna Gidan Littafi TV dot tuna baya 33 websites, ka danna mana subscribing, kana ka danna ƙararrawar kaɗawa, sannan kai mana liking, kai mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan kai mana sharing zuwa wasu Facebook da dai sauran social media. Allah kai dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haska kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. A can baya mun tsaya muku inda Boka Amrisha ya yi wa tsohon nan bayani. Tsoho ya ce, "Shi kuwa wannan bala'i wani iri ne haka har da ba za mu tsaya mu yi fito na fito da shi ba?" Boka Amrish ya murmushi, sannan ya murtuke fuska a lokaci guda ya daka wa tsoho tsawa ya ce, "Kana ina a lokacin da wata girgizar ƙasa ta kusan cimma Yarima Haris akan doki marigayi Raja? Kana ina sa'ad da iska ta ɗaga dokin nasa sama ya wulƙila da Jarhas ya faɗo ƙasa ya mutu? To ka sani cewa wannan iska ita ce za ta sake kawo ziyara wannan birnin namu, kuma za ta zo ne da shirin baje komai da kowa ya zama toka." Yayin da jama'a suka ji haka, sai hankalinsu ya dugunzuma. Nan da nan filin fadar ya cika da hayaniyar har sai da sarauniya ta ɗaga hannu, sannan aka yi tsit kamar mutuwa ta gifta. In ban da numfarfashin jama'a ba abin da ake jin sauti. Amrita ta dubi Marish ta ce, "Kai nake jira, menene abin yi?" Boka Marish ya ce, "Ai ni nan na gama shiri na tsaf, umarninki nake jira abokan tafiyar mu su bayyana." Amrita ta yi murmushi ta ce, "Ba ni da abin da cewa face na baka wannan izinin." Ko da gama faɗin haka, sai Boka Marish ya ɗaga kansa sama ya kalli gajimare, sannan ya ɗaga hannayensa biyu ya ce, "Ku sauko ƙasa ya abokan tafiyar mu." Kafin ya gama rufe bakinsa, aka ga waɗansu halittu kamar tsuntsaye suna saukowa ƙasa daga can ƙololuwar sama, birjik kamar ba su da iyaka. Yayin da halittun suka yo ƙasa sosai, sai aka ga ashe waɗansu irin aljanu ne masu wata iriyar siffa abar al'ajabi. Aljanun gaba ɗayansu fatar jikinsu wata iri ce mai gautsi da laushi, tamkar an ɗaura ruwa a cikin balalo. Launin fatar kuwa duk kore ne shar daga iya cibiyarsu zuwa kan siffar kifi gare su. Daga cibiya zuwa ƙafafunsu siffar kada gare su. Suna da fuka-fukai guda ɗaiɗai tal a kwiɓin hannun hagu. Saboda tsananin ƙarfin gudunsu a cikin iska, cikin daƙiƙa 2 duk suka gama dira a kan turɓaya, suka cuɗanya da jama'ar birnin duka. Kowane aljani guda girmansa ya ninka na mutum sau bakwai. Babban abin da ya baiwa mutane mamaki a wajen shine yadda adadin aljanun ya zo daidai da na jama'ar garin, kuma duk wanda aljani guda ya tsaya kusa da shi sai ya gan shi ɗauke da dukkanin abubuwan da ya mallaka a gidansa, hatta tsintsiyar shara bai manta da ita ba. Biyu daga cikin aljanun sun fi Sauran girma kuma sai suka tsaya a gaban Boka Amrish da Sarauniya Amrita. Amrish ya dubi Amrita ya ce, "Ranki ya daɗe, sai ki fara hawa kan wannan aljani da ke gabanki domin shi ne abokin tafiyarki." Ba tare da gardamar komai ba, Amrita ta nufi kan aljanin. Ko da ta doshe shi, sai ta ga ya kwaso dukkanin kayan alatun da ke cikin turakarta, kai har da suturorinta da kayan yaƙinta, bai ban mata komai ba. Amrita ta ƙyalƙyale da dariya, ta dubi Amrish ta ce, "Haƙiƙa shegantakar aljanu ta fi ta kowa, in ba su ba waye isa yayi wannan aikin?" Amrish ya yi murmushi a lokacin da shi ma yake ƙoƙarin hawa kan nasa aljanin ya ce, "Ai kaɗan ma kika gani, sai nan gaba za ki san cewa shaiɗanun sun yafi gaban haka." Bayan Amrita da Amrish sun daɗe bayan aljanu su biyu sun zauna, sai Boka Amrish ya kira jama'a da babbar murya yana mai umartar su da hawa kan aljanun da ke gabansu. Nan fa kowa ya bi umarnin, sai da aka ga mutum ya kwashi iyalansa kaf ya ɗora a kan aljani. Babu abin da zai baka dariya kuma ya baka haushi sai ganin yadda mutane suke gwamutsuwa da dabbobinsu da kayayyakinsu a kan aljani guda. Kai wani ma ko da kyanwar gidansa da yake kiwo bai manta da ita ba, duk da cewa takan fita ta bar gida. Haka haka dai jama'a suka yi ta al'ajabin wannan al'amari. Bayan kowa da kowa ya gama hawa kan abokin tafiyarsa, sai maɗaukaka Amrita da Amrish suka fara buɗe fuka-fukansu suka tashi sama, sannan sauran aljanun suka rufa musu baya. Nan inda mutum na tsaye a wajen lokacin da aljanun ke tashi sama, sai ya yi tsammanin cewa wani daga cikinsu ba zai samu wuri ba a sararin samaniya saboda yawansu. Wannan shine abin da ya faru a cikin birnin Sin bayan mutuwar Yarima Jarhas. A can birnin Farisa kuwa, Sarki Joseph bai fito ba daga cikin ɗakin halwar tsafinsa sai da kwanaki 40 suka cika. Ai kuwa yana fitowa ne ya ɗauko turaren wuta na tsafi ya kunna, ya fara kiran suna aljani Garmufa. Cikin ƙanƙanin lokaci Garmufa ya bayyana gabansa, ya risina ya kwashi gaisuwa, fuskarsa cike da zumuɗi ya ce, "Na amsa kiranka ya shugabana." Ya kwashi gaisuwa fuskarsa cike da zumuɗi. "Na amsa kira ya shugabana, ina fatan dai lokaci ne yayi na biyan buƙatarka ta ƙarshe, shi yasa ka kira ni yanzu." Yayin da Sarki Joseph ya ji wannan tambaya, sai ya murmushi ya ce, "Ƙwarai kuwa, ko shakka babu lokaci ne yayi." Ko da jin haka sai Garmufa ya taƙarƙare ya kwarara muguwar dariya ta farin ciki wadda ta haddasa guguwa, ƙura da turnuƙewar ƙofar gidan sarautar gaba ɗaya. Al'amarin da ya razana jama'ar kenan, suka firgita suka dinga ɗebo makamai suna fitowa da gudu don suna zaton cewa maƙiya ne suka kawo farmakin sumame. Cikin tsananin fushi Sarki Joseph ya dakawa aljani Garmufa tsawa ya ce, "Wannan kuma wani irin shashanci ne banza ne? Saboda me za ka firgita mini jama'a haka da mahaukaciyar dariyarka mai kama da yaƙin tarwatsa duniya?" Cikin ladabi aljani Garmufa ya sunkuyi da rafkeken kansa ƙasa ya ce, "Tuba nake ya shugabana, ka gafarce ni. Haƙiƙa na sha'afa ne saboda tsananin farin ciki. Ka san cewa yau ne zan samu 'yancin kaina na tafi zuwa biyan babbar buƙatata ta duniya. Na rantse da darajar iyayena, yau sai na murƙushe birnin Hindu, na tattaka shi, na mai da duk abin da ke cikinsa dusa." Ko da jin haka sai Sarki Joseph ya tari numfashinsa ya ce, "Banda Sarauniya Amrita, lallai a raye nake son na kama ta. Ka dakata, abin da nake so da kai kawai shine mu ci babban birnin da yaƙi, mu kama kowa ya zama na bawanmu, wanda duk ya zo da gardama shi za a kawar." Aljani Garmufa ya ce, "An gama ya shugabana, amma kafin mu tafi ina son Ka sanar da ni abin da ka gani a cikin bincikenka da ka yi bisa nasararmu. Ko da jin wannan tambaya, sai jikin Sarki Joseph ya yi sanyi, ya sunkuyi da kansa ƙasa ya ce, "Haƙiƙa na ga alamomin nasara, amma kuma na ga alamomin wahala da rintsi mai yawa." Maimakon aljani Garmufa ya razana, sai ya yi 'yar ƙaramar dariya mai kama da gurnanin zaki yayin da ya fusata. Haƙiƙa dariya za ta iya firgita mutum ya sume ko ya tsinke da gudawa. Nan take Garmufa ya matso gaban Sarki Joseph ya rankwafa ya ce, "In dai ka shirya, kawai ka hau bayana mu tafi, domin a bari ya wuce shi ke kawo da rabon wani." Joseph ya ce, "Ƙwarai kuwa Garmufa, ka yi gaskiya, ai ni na gama shiri, domin tun kafin na shiga halwata na bar jiran gari a hannun waziri, don haka mu je zuwa kawai." Gama faɗin hakan ke da wuya, ya hau kan gadon bayan Garmufa ya zauna tamkar an ɗora ƙwaryar hatsi guda a kan fefe. Nan take Garmufa ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sararin samaniya da shi. Kakin ƙifta ido sun ƙule a cikin gajimare. Tsakanin birnin Farisa da birnin Hindu tafiya ce ta wata 2 da kwana 10 bisa ingarman doki ko raƙumi ba tare da yada zango ba, amma sai gashi aljani Garmufa ya shafe tafiyar a cikin sa'a 1.5. Da rana tsaka suka isa ƙofar birnin Hindu. Har Garmufa ya yunƙura zai fara rushe katangar garin da hannunsa, sai Sarki Joseph ya dakatar da shi ya ce, "Kai tsaya, tsaya tukunna, shin ka mance ne?" Garmufa ya tsaya cak a cikin iska, ya ƙare wa birnin kallo tsaf, sai ya ga babu kowa a cikinsa, kai ko kurciya ɗaya ma ba su ga giftawarta ba. Garin gaba ɗaya ya yi tsit, tamkar babu wani abu mai rai a cikinsa. Bugu da ƙari, duk ƙofofin gidajen garin a bubuɗe suke. Al'amarin da ya yi matuƙar ba su mamaki kenan. Sarki Joseph ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Ya kai Garmufa, ka yi sani cewa ruwa baya tsami banza. Anya kuwa ba ka tsammanin cewa mutanen nan wani tuggun suka shirya mana? Kaga san fa an ce shi maƙiyi kullum a cikin farautar maƙiyinsa yake. Anya kuwa ba wani tarkon aka ɗana mana ba ake son mu afka cikinsa?" Ko da jin wannan batu, sai Garmufa ya ƙyalƙyale da dariya, sannan ya ce, "Haba sarkin sarakai, shin ka manta cewa kai sadauki ne kuma namiji mai dakawa maza kumba a hannu? Shin ka manta ne cewa duk a cikin al'amuran aljanu na wannan zamanin babu sadauki kamata? To menene zai ba mu tsoro? Menene zai razana mu har mu kasa tunkarar kowane irin tarko da za a ɗana mana? Na rantse da girman iyayena, idan tarkon da za a ɗana mana ya fi girman manyan tsaunukan duniya, bai isa ya hana ni gabatar da abin da na zo yi ba." Kafin Sarki Joseph ya ce wani abu, tuni aljani Garmufa ya sauko ƙasa, ya dira a gaban gidan sarautar Sarki Joseph ya sauka daga kansa, amma sai ya kasa shiga cikin gidan sarautar. Kai tsaye Garmufa ya nufi ƙofar gidan da zuwa, sai ya girman jikinsa ya cika ƙofar, ya kasa shiga. Kawai sai ya girgiza, ya ƙanƙance girmansa, ya dawo daidai na Sarki Joseph, ya kunna kai ciki. Ko da ganin haka, sai shi ma Sarki Joseph ya bi bayansa da sauri suka shige ciki. Garmufa da Joseph suka yi ta yawo a cikin gidan sarautar, su shiga nan su fita can, har suka harhaɗe ko'ina, amma ba su ga ko da kyanwa ba. Abin da ya fi ɗaure musu kai shine babu komai a gidan sarautar, tamkar sarkin ɓarayi ya kawo ziyarar dare. Garmufa da Joseph suka dubi juna suka jinjina kai. A lokaci guda Joseph ya ce, "Me ka fahimta da wannan al'amari?" Garmufa ya numfasa sannan ya ce, "Ai duk yadda aka yi, mutanen nan sun san da zuwanmu, don haka hijira suka yi suka tafi wani wajen suka ɓuya."
Yanzu me kake so na yi maka? Zan baje birnin nan ne gaba ɗayansa na ƙone shi, ko kuwa mu tafi mu bar shi a haka? Joseph ya harari Garmufa ya ce, "Wace iriyar maganar banza kake faɗa haka? Menene riba ta idan ka baje birnin ba tare da na kwashe dukiyar lu'ulu'un nan ba, sannan na kama sarauniya Aurita na tafi da ita?" Ko da jin wannan batu sai Garmufa ya fusata ya ce, "Ka gani, ka gani fa, na gama nawa aikin tun da har na ɗauko ka mun zo da nufin cika aikina na ƙarshe, gashi kuma mun zo mun iske babu abin da kake nema. Ni kam dama sauri nake mu rabu domin na tafi inda tawa buƙatar. Ina ganin zai fi kyau mu yi sallama da juna, kowa ya yi abin da zai fishe shi." Sa'ad da Sarki Joseph ya ji wannan batu na aljani Garmufa, sai ya bushe da dariya ya ce, "Ashe dai kuma aljanu kuna da mantuwa irin ta mutane? Ashe ka manta cewa lokacin da ka zo gare ni don biya mini buƙata ta uku, ka ce alfarma alfarma kake nema a wajena na amince ka yi bauta ta biyan buƙata uku, domin sai ka yi hakan ne sannan kai ma za ka samu nasarar biyan waccan buƙatar taka. Kai da bakinka ka ce da ni duk buƙatar da muka sa a gaba dole ne ka tsaya tare da ni har ta biya. In kuwa ka tafi kafin ka biya, kai ma shirinka ya rushe." Sa'ad da aljani Garmufa ya ji wannan batu, sai ya dafe kai ya fashe da kuka yana cewa, "Kai cona, haƙiƙa ka yi gaskiya ya kai wannan sarki. Ina mai tuba a gare ka da ka yafe mini. Ka sani cewa tsananin zumuɗin rabuwa mai ta sa na faɗa haka." Sarki Joseph ya yi murmushi ya ce, "Ai babu komai, na yafe maka. Na san ba yin kanka ba ne, aikin zuciya ne. Yanzu dai abin da nake so da kai shine mu je mu zagaye birnin kaf, mu duba ko ina da ina, mu ga su sarauniya Amrita, sai mu tafi zuwa sauran biranen ƙasar. Ni kam na fi tsammanin cewa wani gari suka je suka ɓuya." Garmufa ya risina ya ce, "An gama ya shugabana." Kafin Sarki Joseph ya yi wani yunƙuri, tuni Garmufa ya sure shi, ya aza shi a gadon bayansa, ya buɗe fuka-fukansa ya kama tafiya sub a can sama kuma su ba a ƙasa ba. Haka dai suka yi ta shige, suna shigewa suna fice garin loko da loko, saƙo da saƙo, amma ba su ga kowa ba, suka ga komai ba. Daga nan sai suka tafi zuwa sauran garuruwan ƙasar. Duk inda suka je sai dai su ga su kama shugabannin garin su yi ta gana musu azaba akan sai sun faɗa musu inda sarauniya ta ɓuya. Su kuwa shugabannin suka yi ta kuka da ihu suna cewa ba su sani ba. A haka wasu suka rasa rayuwarsu, wasu kuma suka nakasta. Sai dai su Garmufa su shafe kwana 7 suna yawo a birnin Hindu ba su samu abin da suka fito nema ba. Bayan sun shiga dukkanin garuruwan birnin sun fito, sai Garmufa ya dubi Sarki Joseph ya ce, "Ina ganin dai yanzu ni na kammala aikina, sai ka sallame ni na tafi ko?" To jama'a, yaya za a ƙare tsakanin Sarki Joseph da Garmufa? Shin za su rabu ko zai bi su can? Ku biyo mu a ci gaban wannan littafin namu. A can baya mun a nan za mu dakata muku da wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Kare Jini Biri Jini. Allah kai dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka saka kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka sa mu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Allah ka ba mu shugabanni na gari. Allah ka azurta mu. Allah ka saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da masoya Annabi da mafificin alkhairi. Salamun alaika ya karimin mukarramu ma'adin sirrillahi kanzu ilahi. Ya Ubangiji, muna tawassali da wannan salatin da muka yi wa Annabi. Allah ka ɗaukaka mana wannan tashar tamu.
Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum, sai an ku.
Ina makaranta littattafan yaƙi na Abdulaziz Sani Madakin Gini? Ga fa dama ta samu ga duk mai buƙatar littattafan Abdulaziz Sani Madakin Gini, tsofaffi da sababbi na audio. Zai iya bibiyar mu akan WhatsApp number mu 081 42 23 40 33. Muna tura wa mutane audio complete a cikin farashi mai sauƙi. A yi sauraro lafiya.
Jama'a, assalamu alaikum. A yau za mu ci gaba da kawo muku littafin nan naku mai farin jini mai suna Kare Jini Biri Jini. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tashar tamu mai suna Gidan Littafi TV dot tuna baya 33 websites, ka danna mana subscribing, kana ka danna ƙararrawar kaɗawa, sannan kai mana liking, kai mana comment domin cin gyara ko ƙorafi ko yabawa, sannan kai mana sharing zuwa wasu Facebook da dai sauran social media. Allah kai dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka suka kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. A can baya mun tsaya muku inda aljani Garmufa yake ba wa Sarki Joseph da ya sallame shi ya kama gabansa. Sarki Joseph ya daka masa harara, bai ce da shi komai ba. Daga can sai Sarki Joseph ya yi tsaki ya ce, "Hakika tun farko ni ne na walar da mu a banza, domin kamata ya yi da yi bincike na gano inda suka gudu, amma sai ban yi ba." Ko da jin haka sai baƙin ciki ya turnuƙe Garmufa, ya ji kamar ya yi wa Sarki Joseph kwaf ɗaya, amma da ya tuna cewa in fa ba su rabu lafiya ba buƙatarsa da ke gabansa ba za ta biya ba, sai ya danne fushinsa, ya sunkuyi da kansa ƙasa ya ce, "Ya shugabana, ka yi sani cewa rayuwata ta duniya abu biyu ne suka taɓa tayar min da hankali. Abu na farko shine wani takadirin aljani ma'abocin addinin Musulunci wanda ake kira da suna Maharus. A duk faɗin duniyan nan shi kaɗai ne yake da sadaukantaka irin tawa. Duk sa'ad da za a yi yaƙi tsakani na da shi na rundunar aljanu ta Musulunci tamu, ni da shi ne muke jagoranta. Duk sa'ad da muka haɗu ni da shi, mukan yi kwana 40 muna yaƙi ba tare da ɗayanmu ya samu galaba ba, sai dai mu yi kare jini biri jini. Yau shekara 1000 kenan muna yaƙar juna, kuma mun yi yaƙi sau 777. Bincike a halarar tsafi ya tabbatar da cewa duk ranar da muka cike yaƙi ya zo sau 1000, duk mu biyun mutuwa za mu yi. Hakika ina tsoron wannan rana, domin babu abin da na tsana a rayuwata face ajalina ya riske ni na mallaki birnin Hairis As'am. Babban abin baƙin ciki na shine ban san a inda aljani Maharis yake da zama ba a cikin duniyan nan. Inda na san inda yake, da tuni na kai ziyarar mamaya na hallaka shi yayin da yake bacci. Duk sa'ad da na sa bokaye su bincika mini a inda yake, sai na ga madubin tsafinsu ya yi bindiga ya tarwatse. Abu na biyu wanda ya tayar mini da hankali shine ɓalin Sarauniya Amrita a yanzu. Tabbas ban taɓa tsammanin cewa haka za ta faru ba a gare mu. Ya shugabana, ina mai roƙonka da ka gaggauta yin bincike don mu gano inda Sarauniya Amrita ta ɓuya da kuma inda ta ɓoye wannan dukiyar da kake son ka mallaka, domin ka hanzarta na sallame ka, ni ma na kama gabana don tafiya cika nawa burin." Lokacin da aljani Garmufa ya zo nan a zancensa, sai Sarki Joseph ya ajiyar zuciya ya ce, "Kar ka damu ya abokin tafiya, tabbas yanzun nan zan yi mana wannan binciken." Ba tare da ɓata wani lokaci ba, babban Sarki Joseph Ya sanya hannunsa cikin aljihun rigarsa, ya fiddo wani ƙaramin madubin tsafi ya ajiye shi a gabansa. Kawai sai ya shafi madubin da hannayensa biyu, ya kama karanta waɗansu kalamai na tsafi. Take madubin ya fara nuna masa abubuwan da suka faru a cikin birnin Hindu tun daga lokacin da hankalin Sarauniya Amrita ya tashi kawo zuwa bayyanar Boka Amrish da tafiyarsu zuwa birnin Hairul Amsar bisa kan waɗannan korayen aljanu. Ko da gama wannan ganin al'amarin, sai baƙin ciki ya turnuƙe Sarki Joseph, ya kurma uban ihu, ya jiƙa kamar ya kashe kansa. Al'amarin da ya baiwa aljani Garmufa mamaki kenan. Ya dube shi ya ce, "Haba sarkin sarakai, menene kuma sai ɗaga maka hankali? Ai faɗuwar ta zo daidai da zama. Wancan birnin da suka tafi shine birnin da nake son na mallake shi a rayuwata. Saboda haka yanzu sai ka yi shiri kawai mu tafi can. Har kar ka damu da batun cewa tuni sun sauka a can. Ina tabbatar maka da cewa idan muka je, cikin abin da bai wuce daƙiƙa 60 ba zan mallaki birnin na danƙa maka Sarauniyar Amrita a hannunka." Yayin da Sarki Joseph ya ji wannan batu, sai ya bushe da dariya har da faɗuwa ƙasa. Al'amarin da ya kaiwa baiwa Garmufa mamaki kenan, ya yi tsammanin ko Joseph ya zautu ne. Daga can sai Sarki Joseph ya nutsu, ya daina dariya, ya dubi Garmufa a lokacin da idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya ce, "Ya kai Garmufa, ka yi sani cewa ni na san abin da kai baka sani ba. Ka tuna cewa tsafinka tsafi ne irin na shekarun baya, ni kuma nawa tsafi ne ya riski zamani. Ilimina ya zarce naka. Ka sani cewa tun sa'ad da ka bani labarin birnin Hairis, na ji na kamu da sha'awar zuwa can don kawai na ga Gimbiya Amrita Amira, wacce take da ta ce a halin yanzu duniya babu wata ya mace mai kyau kamar ta. Bisa wannan dalili ne na matsa bincike a cikin madubin tsafina don na ga yanayin fuskarta da kuma yadda kyawun birnin nasu yake da yadda rayuwa, amma duk sai abu ya fusata. Yayin da na matsa bincike, sai na ga wannan aljani da ka bani labari, wata ne aljani Maharis, a ƙofar birnin yana kewaye shi don tabbatar da tsaro. A taƙaice dai shi ne mai gidan ƙofar birnin. Yanzu ta yaya kake ganin za mu iya shiga birnin tun daga Maharis a bakin ƙofa?" Lokacin da Sarki Joseph ya zo nan a jawabinsa, sai aljani Garmufa ya dafe kai da hannayensa biyu, ya durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinsa, kuma ya fashe da kukan baƙin ciki. Da ƙyar Sarki Joseph ya rarrashe shi ya daina kukan. Bayan Garmufa ya nutsu, sai Joseph ya dube shi ya ce, "Abin da nake so da kai shine, wai shin ina amfanin rayuwa a duniya idan baka ga bayan maƙiyinka ba?" Garmufa ya ce, "Ba ta da wani amfani." Joseph ya ci gaba da cewa, "Yanzu ka ga babbar abokiyar gabata, wato Sarauniya Amrita, tana can birnin Hairil Amsar. Babban abokin gabata, wato aljani Maharus, yana can. Ka tuna cewa birnin Hairil Amsar shine birnin da ya fi dukkanin biranen duniya ni'ima, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Saboda me za mu bar maƙiyanmu su zauna a cikin wannan daula alhalin muna raye a doron ƙasa?" Garmufa ya ce, "Babu hujja kuma babu dalilin da zai sa mu saurarawa abokan gaba." Joseph ya yi murmushi saboda jin daɗin wannan lafazi na Garmufa, sannan ya sake dubansa ya ce, "Ya kai Garmufa, ina mai kira a gare ka da mu cire tsoro komai a zukatanmu, mu tashi mu tafi zuwa birnin Hairil Amsar domin mu riski maƙiyanmu, mu yi fito na fito da su, ko mu hallaka su ko su hallaka mu, ko mu yi nasara ko ba mu yi ba. Kai na san ma dai sai dai a yi kare jini biri jini ko kuma a yi ragas da dai mu mutu A banza, gwara mu mutu a wajen faman cika burin rayuwarmu, ko ba komai mun shiga cikin tarihin duniya ba za ta manta da mu ba. Ko da jin wannan batu, sai jikin aljani Garmufa ya kama tsuma. Nan take ya ji sabon ƙarfi ya shige shi, dukkanin tsoro ya kau daga zuciyarsa. Kawai sai ya dubi Sarki Joseph ya ce, "Hau bisa bayana, mu tafi zuwa birnin Hairilul Amsar." Ba tare da gardama komai ba kuwa,
Sarki Joseph ya daka tsalle ya haye bayan Garmufa, shi kuwa sai ya buɗe fuka-fukansa ya yi sama, ya kama tsala gudu a cikin gajimare. Burinsa kawai ya yi ta tafiya babu ƙaƙƙautawa.
Har sai da ya iso ƙofar birnin Hairilul Amsar, wanda shine abin da ya faru tsakanin aljani Garmufa da Sarki Joseph na birnin Farisa bayan sun kai mamaya zuwa birnin Hindu. Sun iske birnin wayan, babu kowa babu komai. Al'amarin su Sarauniya Amrita kuwa, sai da suka shafe kwana 45 cif suna tafiya a sararin samaniya bisa waɗannan korayen aljanu, sannan suka hango birnin Hairilul Amsar daga can nesa kaɗan. Ho ho ho, nan fa dukkaninsu suka zama gidadawa kuma 'yan ƙauye, domin ko a tarihi ba su taɓa jin labarin birnin da ya ginu ba kamar wannan suke hange a gabansu. Tun daga nesa hasken ginin birnin ya dinga dallare musu idanu, don hatta katangar garin an gina ta ne da zallar lu'u-lu'u. Su kuwa gidajen da ke cikin birnin dogaye ne masu hawa 70, kuma duk an yi su ne da zallan zinare. Duk da cewa dare ne a lokacin da su Sarauniya suka durfafo birnin, amma birnin ya haskaka gaba ɗaya saboda hasken zinare da lu'u-lu'u. Banda hasken su zinaren, akwai wani haske daban na musamman wanda mutum ko aljan bai isa ya gane daga inda ya samo ba. Yayin da rundunar su Sarauniya Amrita suka zo kusa da ƙofar birnin, sai suka ji kamar an zuƙa su ƙasa da ƙarfin tsiya. Babu shiri korayen aljanun suka saki fuka-fukansu suka dirga a ƙasa. Saukarsu ke da wuya, sai ga aljani Maharus ya bayyana a gabansu. Nan take korayen aljanun nan suka firgice, suka juya da baya a guje, suka ta gudu tamkar sun ga aljaninsu. Sarauniya Amrita da Boka Maris da sauran jama'arsu kuwa suka tsira wa aljani Maris idanu, suna masu mamakin kyakkyawar halittarsa da duk da cewa ya kasance mai girman ainun. Maris ya dubi Sarauniya Amrita ya ce, "Ya ke sarauniyar Hindu, menene ya kawo ki wannan birni mai albarka? Ki yi sani cewa mu musulmai ne kuma ku kafirai ne, don haka har abada babu aminci tsakaninmu, ruwa da wuta." Ko da jin wannan batu, sai Amrita ta yi murmushi ta ce, "Ya kai wannan aljani ma'abocin kyawun fuska, ka yi sani cewa mun zo wannan birnin da salama ba da mugun nufi ba. Buƙata ta ita ce ka yi mana iso a wajen Yarima Amir da Gimbiya Amira domin mu tattauna bisa abin da ke tafe da mu." Sa'ad da aljani Maris ya ji haka, sai ya murtuke fuska ya ce, "Ai batun na yi muku iso bai taso ba, saboda babu wani kafiri da ya taɓa shiga cikin wannan birnin. Idan kuwa kuka ga baƙo ya shiga birnin nan, to tabbas ya karɓi addininmu na Musulunci. Dalili kuwa shine ku ba ku da tsarki, kuna daga cikin masu saɓon Allah a doron ƙasa, kuna tare da shaiɗanu. Wannan birnin da kuke gani ya ginu ne bisa addu'ar waɗansu manyan bayin Allah waɗanda suka gabata shekaru aru-aru da suka shuɗe. Mutum ko aljan bai isa ya gina wannan birnin ba, kuma babu mai shiga cikinsa sai wanda ya yarda da cewa babu wani abin bautawa da gaskiya face Allah, sarki guda ɗaya wanda ba shi da abokin tarayya. Kuma ku sani cewa mazauna birnin nan sun keɓe kansu daga sauran mutanen duniya ne domin su guji duk abin da zai sa su saɓi Allah. Ku bar ganin kyawun ginin wannan birnin Da kayan alatun da ke cikinsa. Idan za ku shige shi, za ku sha mamaki, domin al'amuran cikinsa ba su damu da daular ciki ba. Dare da rana ba su da aikin yi face bautar Ubangijinsu. Haka dai gardama ta kaure tsakanin aljani Maris da su Sarauniya Amrita. Hakan ce sai ya yi musu iso, shi kuma yana cewa ba zai yi musu ba, sai dai su juya da baya su koma inda suka fito. Ana cikin wannan hali ne aka ga ƙofar birnin Hairis Amsar ta buɗe, sai ga waɗansu dawakai guda biyu sun fito daga ciki. Dawakan sun kasance farare sal kuma madaidaita, ababen sha'awa. Zaune a kan dawakan Yarima Amir ne da Gimbiya Amira, dukkaninsu suna sanye cikin fararen tufafi kuma sun rufe fuskokinsu da farin rawani. Suna sannu a hankali dawakan nasu ke tafiya har suka iso duk da aljani Maharus suka tsaya. Ratar da ke tsakaninsu da su Sarauniya Amrita ba ta wuce ta taku 7 ba. Ko da tsayawar dawakan nasu, sai suka yaye rawanin kansu, fuskokinsu suka bayyana a fili. Tsarki ya tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ke sarrafa siffa yadda ya so. Yayin da Sarauniya Amrita, Boka Amrish da sauran jama'arsu suka yi arba da fuskokin waɗannan tagwaye biyu, sai suka ɗimauce, domin ba su taɓa ganin abu mai kyau ba tamkarsa a duniya. Kwatankwacin ya fi gaban mai kwatance, haka kuma mai bayanin mai bai isa ya iya zayyano su ba. Nan take Sarauniya Amrita ta ƙura wa Yarima Amir idanu, ta ji ta kamu da tsananin ƙaunarsa a zuciyarta, alhalin a rayuwarta ba ta taɓa jin ta so wani ɗa namiji ba bilhaƙi so shi ba. Ko Yarima ta so shi ne kawai saboda tausayin da ta ji ta kamu huɗubar da mahaifinta ya yi mata a kansa. Boka Amrish da sauran mazaje da ke wajen kuwa sai suka kama dalalar da yawu daga bakinsu ba su sani ba, saboda tsananin kamuwa da son Gimbiya Amira, domin tuni kyawunta ya tafi da imaninsu, sun afka cikin duniyar bege. Yarima Amir ya dubi Amrita a cikin wata iriyar murya mai tsananin zaƙi da sanyi ya ce, "Me ke tafe da ku zuwa wannan birnin namu mai albarka?" Maimakon ta buɗi baki ta ba shi amsa, sai jikinta ya kama kakkarwa, bakinta ya kama rawa, ta kasa cewa komai. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face kwarjininsa da tsananin kyawunsa da daɗin sautin muryarsa. Shin su Yarima Amir za su karɓi uzurin su Sarauniya Amrita su ba su aron aljani Maharus? Tsakanin Sarki Joseph da Sarauniya Amrita, waye zai ga bayan wani? Idan Sarki Joseph da aljani Garmufa suka iso birnin Hairil Asmari, me zai faru? Mu haɗu a ci gaban wannan littafin mai suna Birnin Tagwaye. Shine ci gaban wannan littafin naku mai suna Kare Jini Biri Jini. Allah ka yi dubin dubin salati ga shugaba jagaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haska kabarin Annabi da turare mai tashin ƙamshi. Allah ka bar mu da Annabi. Allah ka samu ziyarci Annabi. Allah ka kashe mu muna ƙaunar Annabi. Salamun alaika karimun mukarram ma'adin sirrillahi kanzi ilahi. Ya Ubangiji, muna tawassali da wannan salatin naka. Allah ka ɗaukaka mana wannan tashar tamu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, ka ba mu shugabanni na gari. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum. Sai an jima.